Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Babu komai ba, abu ne normal a nan. Da ƙyar ne Mommy ta saki ranta, nan ta miƙe, wai yau ita za ta mana abinci. A falonta muka baje, Hamzan ta yi ta kawo mana abubuwan ci, sannan ta zauna tana kallon mu. Dafa ta na yi, "Akwai damuwa ne, sis?" Kai ta ɗaga, "Ya aka yi?" Na sake tambayar ta. "Ki yi wa Mommy magana a maida mu makaranta." Murmushi na yi, "Kar ki damu. Dama zama a haka ai ba zai yiwu ba. Kun gama secondary ai?" "Eh, mun gama, mun taho da komai kuma." "To kar ku damu, zan yi wa Abban magana ma da kaina." Rungume ni ta yi, "Yauwa sis, na gode." Shigowar mama ce ta saka barin abin da muke, ta zauna tana kallon mu. "Ku daga auren 'yan kwanaki, ya na ga kun taɓa ƙiba?" Juna muka kalla ni da Farida, sannan muka kalli kanmu. "Amma mama, da wasa kike ko?" Na faɗa ina matsa wuyana, domin idan akwai abin da na tsana bai wuce in ga wuyan mutum yana wani mummurɗewa ba saboda ƙiba. Hararar mu ta yi, "I, da wasa nake. Yauwa mama, har kin sa na ji sanyi," Farida ta faɗa tana dafe ƙirji. Dariya na ina ce, "Hararar ki fa mama ke yi, tunda ke baki san gatse ba." Sauran kallon mama ta yi, "Wai haka mama?" "I mana." Miƙewa ta yi tana kallon wani gilas da yake a gabanta. "Mama, ki rufa mini asiri, kin san ba na son ƙiba." Hannunta ta kamo ta zauna. "Kwantar da hankalinki, ai mace irin ki ta fi ɗaukar hankali ƴata. A yanzu ko gani na yi za ki yi ƙibar, ai zan nema miki maganinta da kaina." Rungume mama ta yi. "Yauwa mama na." Hararar ta na yi ina kwatanta yadda take magana. Gwalo ta mini tana ƙara rungume ta. Kanta ta shafa, "Babu matsala dai ko?" "Babu," muka haɗa baki wajen faɗa. "Masha Allahu, sai a yi ta haƙuri, sannan ana ɗauke kai akan abubuwa wanda ba lallai ku samu wata matsala a yanzu ba, ko wani lamari wanda za ku ga ba a kyauta muku ba." Ɗaga kai muka yi alamar mun ji. Sannan ta ce, "Ke Farisa, ki samu mahaifinki ki zauna da shi, tunda kin iya harkar kwamfuta, ki taimaka masa kafin ya gama gane kan komai, ko na ce kafin komai ya daidaita. Duk da abubuwa da yawa na harkokinsa suna ƙasashen waje kuma ana kula da su, amma na nan ɗin dai ki saka hannu." "To mama, zan masa magana." "To shikenan, bari na duba muku wasu abubuwa, ina zuwa. Ita mamanku tana kicin ta dage wa girki." Murmushi muka yi kawai mama ta fita. "Yar uwa, na ga fa direba, na gode." Harara ta ta yi, "Ke komai kin gode, sai ka ce mai bara." Dariya na ina ɗaka mata duka. "Ni ce mai barar? Eh, in ba haka ba abuna ba naki ba ne, naki nawa ne." Gira na ɗaga mata. Na gane karatun yanzu. Girgiza kai ce, "Allah ya shirye ki." "Amin," na faɗa muna dariya. Sallamar Hamza ce ta katse mu. Amsa masa muka ya shigo ciki. "Aunties, ku je," in ji Abba. A tare muka miƙe. To kai muka juya yayi muka bi bayansa har Hamzan. Inda muka shiga, tsaruwarsa ya ba mu mamaki, ya fi ma inda su mama suke kyau. Yana zaune bisa kujera shi kaɗai, da alama ma malam ɗin ya tafi. Fara'ar da ke kan fuskarsa ce ta ƙaru har muka ƙarasa wajensa yana mana sannu. A gabansa muka zauna sannan muka gaishe shi, cike da farin ciki yake amsa mana yana tambayar lafiyar waɗanda muke tare da su. Tabbatuwar lafiya muka bashi, sannan ya dube ni yana cewa, su Mansur ba su fi tafiyar mintuna 5 ba suka haɗu da Hanif a hanya. Junewa suka yi suka wuce tare domin zuwa gidansa amaryar Hanif ɗin. A ɓangaren Mubina, "Dan Allah anti, wannan kwalliyar ta isa haka." Rankwashinta ta tana ƙara gyara sarƙar wuyanta. "Nutsu, mazan yanzu ana gyarawa ma uwa ake ci da su, ballantana ba su ga an yi ƙyalƙyal. Kuma kin san ɗan wane gida kika ɗauko, dole sai da yin fes. Halal ne kuma, ko dan ido ma kana sanin wani ado da gyara zaki, domin ba ke kaɗai bace surika a gida." Shiru tai tana sauraron maganganun anti har ta gama, sannan ta ce to. Sallama aka yi aka shigo har ɗakin antin. "Anti, wai baƙin sun shigo." "To Afra, je ki taya su hira, ga yayan nan zuwa." Juyawa mai magana ta tana dariya. "Bari in je kuwa in ba su wani labari." Ke ke ke, zo na kike sauri zaki je ki ba da labarin me? Zamowa daga bene ne? Dariya Afra ta saka. "Kai anti, to ai na san makwarar labarin ki da hirarki, sannan wannan ne. Kawai ki je ki zauna da su, ga ta nan zuwa." Fita ce tana buga ƙafa, ta so a baita ta bayar da labarin. Waye ya ce kar ki ji maganar iyayenta? Ai da bata zamo daga benen. Ita tun daga nan da zarar anti ta ce kaza, huf take yi ta bari, in kuma na yi ne ta yi maza ta yi shi. Da gaske dai Afra daga gaisuwa bata kuma magana ba. Ta dai ce musu antin tana nan zuwa, sannan ta yi shiru tana.
Tana kallon su, so take ta ce ga mijin antinta cikin su ukun, amma ta kasa saboda duka manya ne. Waye mijin yaya to? Ta faɗa tana rarraba musu ido. Au, baki ma san shi ba? Tabɗi, kin ga da zaki zaɓa da na rangaɗa miki kyauta. Salman ya faɗa yana kirawo ta da hannu. Da sauri ta taso ta zo ta zauna a kan kafet, ta tanƙwashe ƙafa tana kallon su kamar a makaranta. Dariya ta bawa Mansur, amma ya share shi ma ya ci gaba da kallonta. Rufe ido ta tana tunanin abin da ya faru jiya da daddare tsakanin yaye Mubina da su Anti Salma. Kin san Mubina, irin ra'ayi ɗaya muka canza ni da ke, bana son farin namiji, yanzu kuma bana son irin baƙin nan na kwatance. Dariya suka sheƙe da ita. To ban da ke Salma, farin namiji ai sai mace mai kula, in ba haka ba wata ta maishe da farin baƙi wulik a idon duniya don ta raba ku. Insha Allahu ba farin namiji na aura ba. Rintse ido Afra ta da ƙarfi sannan ta buɗe ta nuna Hanif. Baki suka dafe suna kallon shi. Miƙewa ta ta kama rawa. Na canka na canka, dariya suka yi, ya miƙa mata hannu ta zo. Ta ya aka yi kika san ni ne? Kullum anti addu'a take Allah ya sa kar ta auri namiji fari. To na ga waɗannan su duka farare ne kuma ba su kala da sun yi aure ba. Shine na zaɓe ka. Dariya duka suka yi. Hanif ya ce ƙannena ne amma fa sun riga ni auren. Saurin kallon su ta yi, dan Allah kar ku auri baƙa, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Me yasa? Suka tambaye ta a tare suna dariya. Wallahi duk inda kuka yi kallon ta za a na yi kamar ba mutum ba. Dariya sosai ta ba su da wayo Mansur ya ce ai kuwa baƙaƙe ne wuli. Wayyo Allah, su ba su da hankali ne da kuka ce kuna son su suka yadda. Shigowar anti da Mubina ce ta katse mata magana da take yi kamar za ta saki kuka. Sallama suka yi suna ƙarasowa, amsa musu suka yi amma ba su bar dariya ba. Wato sai da kika ba da labarin nan ko Afra? Shagwaɓe fuska ta, wallahi anti su suka bani labari, ni ban ma ba su ba. To daɗin labari ne ya saka ki kuka. Hanci ta ja, wallahi anti labarin abin haushi, amma za ki kai ni gidansu, ta faɗa tana nuna su. Gidan Mansur ko na Salman? Da sauri Mubina ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da Mansur da Salman. Kawai Hanif ne bata waya ba sosai. Mansur, amma dai ba ni ne mijin ba, ki rufa mini asiri da aurensa. A tafilin kujerar kusa da ita ta ɗauka ta jefe shi. Allah ya taimake ka, babban taimako ma kuwa. Kin ga mijinki, ya nuna Hanif. Kai kuma ya da haka? Ba fata sayi baki ba. Hanci zan siya, Salma ta faɗa tana hararsa. Me yasa ka ɗebo waɗannan akun a ƴan rakiya? Ta sauke idonta cikin na Hanif wanda ganin sakan guda da ta masa ta jiya mata. To ya zan yi, su ne idona, in na zo ni kaɗai ai ban san me zan yi ba. Girgiza kai ta yi sannan suka zauna ita da anti ana gaisawa kafin anti ta fita. Ba jimawa sai ga abinci kala-kala ana shigowa da shi. Hajiya, mu fa ba cin abinci ya kawo mu ba, mijinki aka ce mu zo mu nuna miki, Mansur ya faɗa. Ku nuna mini sai ka ce wani agogo, kuma ni na ce ku ci ne, ai dama ba ku aka kawo wa ba, shi aka kawo wa. Kai kai kai, to bai cin sa shi ma tunda abin dan haka ne, cewar Salman. Kai za fa ku tashi a nan, ya za ku saka mini mata magana daga zuwan ku? Baki suka kama kamar wasu yara. Kun taimaki kanku, Hanif ya faɗa yana dariya. Da yake Hanif a waye yake bai tsaya wani nuƙu-nuƙu ba ya fara magana. Malama Fatima, kin ga yadda Allah ya yi da nufinsa a kanmu ko? To ni dai a ɓangare na babu matsala, kuma ke ma insha Allah a zama da ni zaki yabe ni wata rana. Dagowa ce tana kallon sa, kenan bai takura mata akan dole ta so shi ba, duk da ya san dai dole ne ta zauna da shi. Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba. Wallahi ki yi magana, na fa san halinki. Dagowa ce ta kalli Mansur wanda ya saki bakinsa, sannan ta kalli Hanif kamar za ta yi kuka. Mansur, yi haƙuri yaya Hanif, yi haƙuri yaya Hanifa. Au Fatima, au Mubina, ya ƙara kama bakinsa. Fashewa suka yi da dariya har ita. Hanif ya girgiza kai. Allah ya shirya ka Mansur, da a cikin zallar Hausawa ka rayu da ba a san me za ka zama ba. Shi dai Salman ya yi shiru, yana son ya yi magana amma dai bari ya jira su gama. Lokaci mai tsawo suka ɗauka yana magana, wani da amsa wani ta yi shiru, sai da Salman ya gaji ya ce dan Allah mu ku yi shiru, in an miƙo ki kwa yi ta tattaunawa yadda kuka ga dama, amma yanzu ina ƙawarki da ƙanwarta? Ni fa ban yarda da wannan kwanton ɓaunar da suka yi ba. Shiru Mubina ta yi tana jin wani ɗaci na taso mata sakamakon tuna mata da yayi da Nabiha. Baki ta taɓe, suna nan kuma ko me suke shiryawa sun jima ba su shirya ba. Daƙiƙai marasa hankali, ai Allah ya taimaki rayuwarku da ba ku auri wannan jinin ba, su je can su samo jini kalar nasu. Dariya Mansur ya saka, kin ga dama na daɗe da faɗa mata ko mata sun ƙare bani aurenta, shi wannan shine bai faɗa ba ya tsaya biyayya. Murmushi Hanif yayi, dukkan ku ba ku gane wani abu ba a wannan rayuwar, Muna jin ka yaya, ganar da mu saboda gaba. Dariya Hanif ya girgiza kai. Kun san a duniyar nan har ma da lahira duk wanda kuka gani a wahala shi ya sa kansa. Misali, Ubangiji ya nuna mana dukkan wani abu mai kyau ya ce mu bi shi, sannan ya nuna mana dukkan wani abu mara kyau ya ce mu guje masa. Kenan in an je lahira babu batun ƙorafi, saboda babu wani addini da ya kwatsa-kwatsa da yadda za ka yi shi ka rayu cikin salama, ka zauna a kabari salin alin sama da musulunci. Ku shi kaɗai ya nuna binan ka shiga wuta, binan ka shiga aljanna, ma'ana binan ka zauna lafiya, binan ka shiga wahala. To ku yi duba zuwa wannan maganar. Mansur da Salman, kun yi iyakar ƙoƙarinku wajen amfani da tarbiyyar da iyayenku suka ɗora ku a kai, tun daga zama a cikin Turawa da zama da mutanenmu. Nabiha da Nabila na san su fiye da yadda kuka san su, kawai dai ita wannan ce ban sani ba a tare da su, kuma hakan na nuna ita ma ta kwatanta bin tarbiyya da mahaifanta suka ɗora ta a kai duk da tare suke. Salman, ba ku san shirin da na yi ba da an ce za a aura muku waɗannan yara marasa tarbiyya, sai gashi Ubangiji ya hutashe ni ya yi maganin su. Saboda haka in ka ga ka alaƙantu da abu mai kyau, ka yi wa Allah godiya. In ka ga ka alaƙantu da abu marasa kyau, to ka yi godiya wa Allah, sannan ka yi istighfari kamar ni ɗin nan dai. Cikin sauri Salman da ya lura muryarsa ta canza ya katse zancen. Tabbas maganar ka haka take ɗan uwa. Shi Allah yadda ka bi shi haka zaka same shi. Kai da mu duka mun bi shi ne da zuciya ɗaya, shi yasa muka samu sakamako mai kyau. Don haka Allah ya shirya su in masu shiryuwa ne, in kuma ba za su shiryu ba Allah ya nisanta su da shiryayyun. Dama ka iya magana Salman, Mansur ya faɗa cike da alamar mamaki har yana riƙe haɓa. Duka kallonsa suka yi cikin ƙuluwa. Salman ya ce, wai kallon me kake mini ne Mansur? Tuntsirewa suka yi da dariya saboda Hajiya Mariya ce mai cewa Mansur in ya bata haushi. Mansur da Salman juna suka ɗaga wa gira suka miƙe a tare. Bari mu jira ka a waje ka bata haƙuri kuma saura ka daɗe, Salman ya faɗa suna yunƙurin fita. Ya bani haƙuri sai ka ce wanda ya ciza, ku kiyaye ni fa. Dariya maganar ta basu suka fita suna ɗaga mata hannu. Abokina, kaga ikon Allah ko? Wai Mubina ce ta yi aure ta bar Nabiha. To shine Mansur, ai dama ba wai halin su ɗaya ba ne. Mubina ta fi Nabiha kyan kai. Abin da yasa kaga suna tare dimun, Mubina ba ta da wajen zuwa sai can saboda ba ta da kowa a rayuwarta, domin dangi ba su ja ta a jiki ba. Kuma ma ka san me Mansur? Girgiza kai yayi. Sai ka faɗa. Wayarsa ya ciro ya kunna masa wani voice note. Cike da mamaki Mansur ya ce, Khalil kuma dama shi za ta aura? Ai wallahi da mun sani tuntuni da mun hana, ɓarawo ne fa. Dariya Salman ya saka. Haba abokina, ɓarawo kai tsaye? To wanda ake satowa ana kawowa ba shine babban ɓarawon ba? Gaskiya ne. To kaga wannan ma shaida ce akan Mubina tana da kyakkyawar zuciya, shi yasa Allah ya taimake ta ya tseratar da rayuwarta daga auren wannan ɗan iska. Ita kuma da ta hana ɗin sai ta jiƙa shi a ruwa ta sha. Dariya sosai Salman ke yi har da riƙe ciki. Abokina, ni kaɗai? Dan Allah ka sama wasu. Eh wallahi a bar mini ni kaɗai. Dariya yana bashi hannu suka tafa. A ɓangaren gidan su Mansura kuwa, Isiya na shirin kwance a bisa 'yar katifarsa yana yi wa Ismail magana. Kai ka gyara sosai idan yau in ka faɗo ba ɗaga ka zan ba, sai kana saka ina hana ido na bacci a kanka. Wai ina ma Bashir? Yi haƙuri yaya. Umma ce na ce ta siya mini katifa da fitar da kujerar nan taƙi. Zama ya fasa kwanciya. Ka kwantar da hankalinka, zan siya muku sabuwa ma kai da Bashir da yaya Bala ma yana nan har da shi zan siyawa. Salamu alaikum, a siya mini dan Allah. Yaya Ishiya ya ji an amsa maganar da yake juyawa ya kalli ƙofa sai ga mutum ya shigo musu. Yaya Bala, Ismail ya faɗa a tsorace. Na'am Ismail. Tsalle ya dako daga kan kujerar da yake ya tsaya a gabansa yayin da Isiya ya zama hoto. Lanƙwashinsa yana janyo Ismail jikinsa. Sosawa ya miƙe yana kai hannu ya taɓa shi. Wallahi kai ne. Dariya ya masa. Allah ya shirye ka Isiya. Amin summa amin, dan ina buƙatar ta sosai ita shiryar. Imana idan babu ita ai ka lalace. Dariya ya kuma yi. To a ban waje na zauna mana. Da sauri suka matsa ya zauna kan kujerar yana tattare babbar rigar jikinsa. Taya shi suka suka rataye masa ita. Tsaya.
Isiya dai sai kallon mamaki yake masa. Baba Isiya, wai wannan kallon fa? Yawu ya haɗe. Haba Yaya Bala, ai rashin kallon ka ma zai iya zama zunubi a gare mu. Kalle ka fa, in hanya ka gani ka ce mini kai ne, banda dai jini zai nuna ko na yi musu, ai da ba zan yadda ba. Girgiza kai yayi, ni ne nan, kar ku yi mamaki, za ku ji komai don gani da canzawa ta gobe insha Allahu. Yayan kawo maka abinci, Ismail ya faɗa. Dafa kafaɗarsa yayi, ya zaunar kusa da shi. Kar ka damu, a ƙoshe nake ƙanina. Bam aka bango ƙofar aka shigo musu. Wai Yaya Bala? Shiru yana kallon wanda yake so ya tambaya. Shin da gaske ne ya zo? Yaya Bala ya faɗa da ƙarfi yana faɗa wa kansa. Rike shi Bashir, manya daga ina haka? Dagowa yana shafa hannuwansa. Daga gidan kallo nake yaya, aka ce ka zo, na ce bari na zo na gani, domin ni kullum sai na yi mafarki ka faɗa kwata. Dariya ya saka, ai masai ma na faɗa Bashir. Dariya yaron yayi ya kalli Isiya. Yaya Isiya, ɗazun nan na ga kawu Ashir ya zo, ko ciki bai shigo ba. Kaka ta tare shi ta yayyanka masa magana, ta ce kuma ya koma, Umma bata nan, har tana ce masa da kunnuwansa na da girma da ba a san wace isa da izza zai yi ba. Fashewa suka yi da dariya. Bala ya ce, wai yaushe ma ka dawo ka ƙara komawa wajensa? Ka bari kai dai, gani na yi a can ɗin manyan da muke ƙasan su mugunta kawai suke mana. In mun yi aikin mun dawo wai sai dai mu raba abin da muka samu daidai. Kai da ɗaga bulo da kwasar ƙasa, su da zama a baranda suna shan inuwa, sannan a ci ladan aiki tare. Shi yasa na ce gara na zo gida su ci nama na ɗanye su kawo ɗan Asaba. To kuma ina dawowa Umma ta ce na koma wajensa. Murmushi Bala yana tauna leɓe. Ka bari Isiya, waɗannan mutanen sai mun yi maganin su, ina ga za a zauna lafiya. Kawai a sa wuƙa a cire musu ƙafa. Yaya Bala sai saka musu ita a baya. Bashir ya katse shi. Allah ko Bashir? I yaya, ina da wani gariyo mai tsatsa gashi da kurji kurji. Dariya sosai Isiya da Ismail suka yi, saboda da yadda Bala ya biye wa Bashir sai ka ɗauka sa'anni ne. Ka bari Bashir, zan yi maganin su yawa Yaya Bala. To yanzu a ina zan kwanta? Nan Yaya Bala, ni a ko ina ma kwanciya zan yi. Ya Ismail ya kwanta da Yaya Isiya. Madalla Malam Bashir, tunda an raba mana wurin kwanciya, bari na huta. Gyarawa suka ya kwanta da kayan jikinsa tunda komai nasa bai zo da shi gidan ba. Buguzum kawu ɗan Asabe ya bankaɗa ɗaki ya shiga. Yadda ya ga Zabba'u tana safa da Marwa ne abin ya ƙara ɗaga masa hankali sosai. Zabba'u bai gama magana ba ta tare shi. Ɗan Asabe, duk yadda za ka yi ka yi ka dawo mini da ɗana nima. Lafiyar ki Zabba'u? Lafiya ta lau. Ka kalla waɗannan shegu suna ta samun ci gaba, ni a ce macen ba ta samowa kuma namiji ma baya samowa. Hasali ma ban san inda yake ba. Tsaki yana zama. Ke baki da hankali wallahi. Ki tsaya mu san yadda za mu duk mu kaɗa su duniya su da iyayensu. Kin tsaya kina wani ɓata rai akan wasu. Kaga ɗan Asabe, ka dawo mini da ɗana sai a kaɗa nasu duniyar daga baya. Ta faɗa tana tsantsare shi da ido kamar uwarsa. Girgiza kai yayi. To na san inda yake da zan je in nemo shi ne? Zabba'u ƙara galla masa harara tai. Ta inda suka bi suka dawo da nasu, kai ma ta nan zaka bi ka dawo mini da nawa. Ganin ja'intar zai kai su ga ɗaga murya sai ya juya ya ba banza ajiyar ta, ya kafa tagumi domin gaba ɗaya hankali da ransa a ɓace yake. Ya ma rasa tunanin da zai, sai dai in ya tuna ai wanda yake jin haushi ya kusa mutuwa sai ya ji wani sanyi yana ratsa shi. Ita ma ganin ya mata banza sai ta yi kwafa. Ai wallahi gobe goben nan sai ka bazama ko ma ina ne ka saka an dawo mini da ɗana. Ta faɗa a fili. Yana jin ta amma bai kula ta ba. Faɗa masa ƙurar zanin ta tayi ta wuce shi. Bankaɗam ɗin da Sabo yayi ya shiga ɗaki ne ya sa Hauwa zabura. Haba Sabo, yanzu haka ake shiga wuri? Kanta yayi kamar zai doke ta. Na shigo ɗin gidan uban waye, ɗakin uban waye iye? Shiru ta masa dan ta san hali sarai sai ya zage ta ma. Allah ya kyauta, ya kyauta abin da ya fi haka ma. Ya wuce ya zauna bakin gado. Hauwa bata kula shi ba sai ma ta tura masa ran tuwansa ta juya baya kan tabarmar da take ta yi kwanciyarta. Dama yara duk sun yi bacci, taimakon su ɗaya ma a gidan akwai ɗakunan da suke kwantar da yaransu. Garam garam ta ji ya buɗe kwanukan silbar. Tsaki yayi ganin abin da yake ciki. Kullum tuwo, kullum tuwo saboda rashin basira. Maganar ce ta kular da Hauwa ta tashi zaune. Amma kai ne mara basirar ko Sabo? Saboda ni dai da basira ta tunda har yanzu ina iya.
Iya maka tuwon, amma kai taka basira ban ga ta canza wani abu ba sama da kayan tuwon. Shiru ya saboda ya san halin Hauwa, yanzu sai ta zage shi a fakaice. Amma saboda borin kunya sai ya ce, "Au, wato ni ne ma mai bayar da kayan tuwon kenan. Ke baki da wayin dan yin ciko ki canza dan wani abu mai daɗi kamar su Zaituna. Su Zaituna ce maka aka yi su ne suke cikawa? To baka kallon komai na gidan a daidai, ka sake sa ido." Hararar ce, "Wani ido zan sake sawa bayan wanda nake sake da shi? Ni dai na san Balarabe ba shi da kuɗin danƙara musu kullum suna wannan girkin. Yawwa, ka ji inda nake so ka zo, kuma ka zo ɗin. Ka ce kallon matsiyaci kake masa, to bari ka ji, ko a baya duk abubuwan da yake bai fiye hana su abinci ba, sai dai in ba shi da shi ne kwata-kwata. Amma na ce baka iya saka ido ba, ka ce ka iya." Wani irin haushi ne ya kulai da shi jin an yabi yayansa, babban maƙiyinsa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.